Dan uwa, kada ka manta YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Adam da demokaradiyya kenan, yaƙin da za a yi da Rasha zuwa gaba zai zama abu mawuyaci fiye da wanga. Kenan kurakuran da aka yi, a yi ƙoƙari a yi amfani da su domin kuma kada a shiga cikin irin na jiya.
A kan harkar nan ta ƙara kusantar ƙasashe irin su China, Rasha, Turkiya da Iran, a daidai lokacin da aka juya wa ƙasashen yammaci na Turai da su irin su America baya. Shin wani irin amfani ko rashinsa Nijar za ta samu? Batun tsaron nan shi kaɗai ne kake ganin abin da ita Rasha za a yi amfana da ita?
Ba shi kadai ba ne ba, amma shi ne ummul aba'isa abin da kawo Rasha a ƙasar, sojojin Rasha a ƙasar Mali, kuma sun samu ci gaba, an samu sakamako wanda kowa yake yabawa da shi. To mu ma nan ga yanzu ai ka gani ba a jima ba mun ka ƙarfafa danƙon zumunci tsakanin Rasha da ƙasar mu ko kuma ka gani ai balaguro da hukumomin Nijar suke zuwa Rasha, hukumomin Rasha suke zuwa nan ga kare da karau, sai ya ba da dama ta a samu a yi rajejeniya daban-daban. Mun yi rajejeniya ta hanyar yaƙi da ta'addanci, akwai rajejeniya ta hanyar tattalin arziki. Wannan rajejeniyan ai ka gani ba a jima ba da aka yi ta, sai gashi kayan yaƙi na lokaci waɗanda ake so mun ga su na Rasha ta kawo mana su, kuma ta kawo mana sojan Rasha wanda za su ba sojojin mu horo dan saboda su lakanci aiki da waɗannan kayan aiki.
Kayayyakin da ma ana maganar kamar ba a fayyace shin tallafi ne ko kuwa an saida wa Nijar su ne, babu ƙarin bayani a kai.
Sule, mu cikin yanayi wanda muke yanzu na ta'addanci, na in ka kwana Yaƙi da ta'addanci, na in ka kwana baka san ba gobe yadda za ta baduwa.
Yaƙi da ta'addanci.
Wannan kuce kuce na tallahi ne, na taimako ne, na saye ne, wannan ka bar shi cikin bakunan 'yan siyasa. Mu yanzu inda muke nan ga fatan na muka yi, Ubangiji Allah shi kama muna da sabin abokanmu na kokowa, mu yi kokowa mu kare da ta'addanci cikin ƙasar mu, mai kwanciyar hankali. Ya za a rajejeniya kuma a komo ana wani tambaya ko har taimako ne ko kuma har wani saye ne an kai ko ma mine ne? Wannan kayan aikin su gaba da dama ta a yaƙi ta'addanci ko kuma kowa ya imani da sai da suna ake iya samu a ci nasara ko. To mun samu an kawo muna su. Yanzu in ma saye ne, mi an matsalar shi? Tunda ai arzikinmu ya kamata ya ce a ce arzikinmu yana ba dama ta a kare mu. In arzikinmu bai kare mu, an wani arzikinmu nan baya da muka hoto tsahin maikwanta waɗanda aka yi ma juyin mulki, ai arziki ke gare mu ko suke ɗauka suke dangwalewa suna sawa cikin aljihunsu. Arzikin namu bai ba da dama ba ta aka kare mu da shi, kuma an ka sace an ka sa cikin aljihu, cikin shi ne muke. To balle yanzu mun samu lokaci wanda alhamdulillah an samu sabbin hukumomi waɗanda arzikin mu unhwani aka yi da shi dan saboda a kare mu. Alhamdulillah, kuma mun san za a samu sakamako, kai mun ma fara ganin sakamako. A tunda an yi lokacin da ta'addanci kullum sa ya saka an ce an kashe wuri kaza, an kori mutanen gari kaza, an yanke sarki kaza. Yanzu ai kaga ya dama ko ma in ce ya ma kare. To muna fata Ubangiji Allah ya kara mai domin kwanciyar hankali. To wannan abu alfahari ne, ya kamata mu mai da hankali, mu sa ido, mu tashi tsaye mu yi aiki. Wagga rajejeniya da hulɗa da kwai tsakaninmu da Rasha ta bado sakamako wanda zai ba dama talakan Nijar ya gani a ƙasa kamar yadda ya fara gani a ƙasa. Mu samu ta hanyar tattalin arziki, ta hanyar kiwon lahiya, ta hanyar kwanciyar hankali, a yi aiki hannu da hannu, mu sa hannu cikin juna tsakaninmu da Rasha, mu hudda ƙasarmu cikin ƙangi wadda lalar hulɗa da muka yi tsakaninmu da tsohin Turawa na Faransa da na Amerika ta haddasa. Kuma sun gani cewa hanyar da muka ɗauka tsakaninmu da Rasha akwai cikakken zato na cewa za a hita cikin matsaloli waɗanga dai na harkar ta'addanci, na harkar yunwa, na harkar rashin kwanciyar hankali da wani sauransu. Duka wannan za a samu a ciwo kai. Kuma sun san da in muka samu wannan abun ya ɗore, to waccan bakar siyasa wadda Turawan Faransa da na Amerika suka sa 'yan siyasa mu suna aiwata, sun san da wannan mun kare ta kenan, talaka ba a komai mishi ƙarya.
Su da muke amfani ko rashin amfanin kusantar ƙasashe irin su Rasha, China, Iran da Turkiya waɗanda gwamnatin riƙon ƙwarya ta juya alƙiblarta zuwa wajensu?
Misali, ka ɗauka Prime Minister mu ba ya je ƙasar Amerika ba wajen neman tallafi ko kenan. Duk.
Da aka akwai abuta, akwai amfanin da aka iya samu. Amma ai kaji mu tafarkin da muke ciki bisa kan shine cewa da jan hankalin mutane.
Ɗan uwa, kada ka manta ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Lalle lazimu hulɗa da su. Tun can baya muna cikin waɗanda ke zuga gwamnati tun zamanin canja cewa da a hita batun ƙasashen Turai ɗai.
A ƙara faɗaɗa.
A ƙara faɗaɗa saboda su ɗin a banda wani irin.